Dandazon al'ummar musulmi daga jihohi daban-daban a Najeriya da maƙotan ƙasashe ne suka samu damar halartar taron ƙaddamar da gidan rediyo da talabijin da yake yaɗa shirye-shiryensa a shafukan yanar gizo mai suna Quran TV tare da makarantar sakandare ta Masussuka International Schools da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma da ke jihar Katsina a arewacin Najeriya. Taron, wanda ya gudana a ranar Asabar 13 ga watan nan na Afrilun shekarar 2024 a farfajiyar gidan rediyon da talabijin da ke unguwar Hayin Gada a ƙaramar hukumar ta Dutsen Ma, ya samu shaidar zama taro mai ɗimbin daraja da albarka, kasancewar ya samu ne ta silar Ƙur'ani mai girma. A yayin taron, darakta a sashen nazari da bincike kan Ƙur'ani a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma, FUDMA, Farfesa Jabir Musa Suleiman, a cikin ƙasidarsa da ya gabatar, ya bayyana irin tarin martabobi da Allah ya yi wa littafin na Alƙur'ani, ya kuma alaƙanta bikin buɗe gidan talabijin da rediyon da samun wannan tagomashi.
Mala'ika Jibril alaihi salam, Allah ya ba shi daraja, ya ɗaukaka shi akan mala'iku saboda ni.
Saboda Qur'ani.
Allah ya aiko Alƙur'ani ga Annabi Muhammad, ya sa Annabi Muhammad ya zama yafi kowane annabawa daraja.
Saboda Qur'ani.
Allah ya saukar da Alƙur'ani ga al'umma Annabi, sai Allah ya sa al'umma Annabi ta zama mai khairu umma. Allah ya saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr, sai daren Lailatul Qadr ya zama mai khairun min alf shahr. Allah ya saukar da Alƙur'ani a garin Makka da Madina, sai Makka ta zama mai ummul qura, sai ta zama ummul qura ko. Saboda haka Allah ya zaɓi garin Dutsen Ma ya saukar da santa da Qur'ani.
Shi kuwa ɗan majalisar dokokin jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsen Ma, Honorable Muhammadu Khamis, ya bayyana irin matsayi da fifiko da Allah ya yi ma garin Dutsen Ma sakamakon samun abubuwan da kai tsaye suka shafi Ƙur'ani, kuma malami Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka yake zama silar asasawa.
Da in ka shiga Google sai ka ga sunan Dutsen Ma, amma da wani sunan na daban. Kun san Google ko? Wannan intanet da ake shiga. To da in ka shiga Dutsen Ma, ko dai ka ga Dutsen Ma ana ƙwallo, ko ga Dutsen Ma ga su Malam Muhammad can na siyasa, ko ga Dutsen Ma ga su wani can na ta yi. To yau sanadiyyar Malam Yahaya Dan Masussuka, duk duniya ba inda ba za a san Dutsen Ma ba, domin ana yaɗa Qur'ani a cikinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A nasa jawabin mai taken "Himma ba ta garago", wanda daga shi ne aka ƙaddamar da buɗe gidan talabijin da rediyon, Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, jagoran Masussuka International Schools, ya faɗi dalilai da manufofin asasa kafafen sadarwar biyu, wato talabijin da rediyon.
Na farko, wannan Quran TV mun kafa shi ne akan dalilai guda uku. Na ɗaya shine koyar da ilimin addinin Musulunci. Na biyu shine mahimmancin haɗa ilimin addini da na zamani da sana'a a lokaci ɗaya. Na uku shine wayar da kan al'umma akan mahimmancin zaman lafiya. Domin duk abin da za ka yi a duniyance ko a lahirance bai iya yiwuwa cikin daɗin rai sai ana zaune lafiya. Sannan kuma shi wannan lamba ta biyu, wato shine haɗa ilimin addini da na zamani da sana'a, rashin shi shine kuma zai kawo matsala ta rashin zaman lafiya. Domin duk mutumin da yake da tsari, yake da ilimin mukan nan guda biyu, yake da ajanda cewa daga kaza yake so ya kai kaza, to ba yadda za a yi shiga hulɗa ta ta'addanci. Sannan akwai abubuwa ƙwara uku da suke wa ɗan adam da baibayi, ko ya gane ko bai gane ba. Na ɗaya shine yin ilimi falan ɗaya. Wannan yana daga cikin abin da zai yi ma da baibayi kai tarawun a wuri ɗaya. Shine kuma wannan matsalai muna fama da ita. Idan ka samu mutum mai ilimin boko, za ka samu bokon kawai ya sani. In ka tuntuɓe shi ɓangaren ilimin addini, galibi sai ka samu bai san komi ba.
Idan kuma ka zo ka samu mai ilimin addini, za ka same shi alaramma ne gangaram, amma da ka taɓa shi ɓangaren ilimin zamani sai ka samu bai san komi ba. Alhali ita kuma ƙwaƙwalwa za ta iya ɗaukar dukkan waɗannan ilimin mukan hakka rage istara wuri.
Jim kaɗan bayan ƙaddamar da wannan wuri daga mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda, da ya samu wakilcin shugaban ƙaramar hukumar Dutsin-Ma Honorable Abubakar Abdulsamad Shema, an gabatar da gajeriyar tattaunawa da shi da kuma Honorable Muhammadu Khamis, inda suka yi jinjina da yadda suka ga manyan kayan aiki da ƙawata ɗakin gabatar da shirye-shirye da aka yi, tare da ba da tabbacin samun cikakken haɗin kai da goyon baya daga gwamnatin jihar.
Saboda wani abu ne wanda mai kawo ci gaba, don shi ilimi da ana neman ake kiran shi communication dissemination, sai ka yaɗa shi kana za a ji shi. To wannan ita ce hanyar yada ilimi, muna kiran shi na source of communication gap da ake samu. To amma insha Allah wannan abun da tabbatar muku jama'a za su ji ilimin, za a tabbatar da shi, za a gaya ma jama'a ga abin da yake ciki. Tsakanin Allah wannan waje yayi, Allah kuma ya sa alheri wanda suka yi hada wani abubuwa, Allah ya ƙara ba su dama tsare shi da kuma ƙaddamar da abin da ya kamata. Amma dun gwamnati ina tabbatar muku cewa duk abin da gwamnati za ta yi akar gudu za mu ba da goyon bayan mu abin da bai ƙarfin mu ba.
Na tabbatar muku da cewa dukkan mai yiwa da ni da mai girma ciyaman za mu iya abin da muke iya wanda ya fi ƙarfin mu kai ma mai girma gwamna wajen ganin wannan gidan rediyo ya cimma manufofin da ya assasa shi a kan shi. Muna kuma yi ma malamin da ya assasa fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya ƙara mana ire-irensu.
Allah muna roƙonka ka karɓi wannan hidima, ka sanya ma wannan aiki albarka.
Sauran waɗanda suka gabatar da bayanan farin ciki da jin daɗi a wajen taron sun haɗa da Dr. Babangida Umar Ɗangani da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar ta Dutsen Ma Alhaji Shukurana Sale Damaga da wakilin 'yan ɗakan Katsina hakimin Dutsen Ma Yariman Dutsen Ma Alhaji Ahmad Abubakar da kuma sakataren kwamitin gudanarwa na Masussuka International Schools Siraja Abubakar Ɗanzangi. Bayan buɗe wannan wuri, mutane sun yi ta tururuwa shiga ɗakin gabatar da shirye-shiryen domin su ma su gane ma idanuwansu irin yadda aka tsara shi, musamman yadda aka ƙawata shi da rigar ɗakin Ka'aba da sauran wasu ababen masu ban sha'awa da ɗaukar hankali. Ismail Abba daga nan Jakadiya.